Yana daga cikin gagarumin al'amari wadda kowane musulmi da ya yi imani da Allah ya zama wannan al'amari yana zaune a ransa, shine maganan tashin alkiyama. Shine maganan tashin alkiyama. Kawai yawmul akira, yawmul qiyama, yawmul qiyama, yawmul qiyama kadai wannan sunan a kira shi da yawmul qiyama ya fi sau 60 Allah ya ambata a Qur'ani. Banda yawmul akira, banda yawmut tagabun, banda yawmul jam'i, banda yawmul fasli, banda yawmut tanadi, ga sunan sunaye birjik. To yawan ambaton alkiyama da Allah yake yi, kai mai hankali ai ya kamata ka ankara. Ya rantse a nan, ya yi alkawari a nan, ya ce za a haɗu a ranan, za a yi abu kaza a ranan. Wannan ga mai hankali ya kamata ya mai da hankali zuwa ga wannan al'amari na ranar alkiyama. Wal yawmil maw'ud. A suratul Nisa'i Allah ya ce, Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Allah sai ya ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Wallahi Allah zai hada ku baki ɗayanku a ranar alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi hadithan. Shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Akwai? Allah ce za a haɗu a ranar alkiyama, za a haɗu a ranar alkiyama. Allah ce ba kokonto, maganan alkiyama ba shakka ba kokonto. La yajma annakum ila yawmil qiyama, Allah zai haɗa ku zuwa ga ranar alkiyama, la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha, shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Kaga babu, tunda babu maganan alkiyama yana tafi. Allah ya ce to yana rantsuwa da ranar alkiyama, ini ne da aka alkawarta haɗuwan bayi a cikinsa, ini ne da za a yi hisabi a cikinsa, ini ne da za a zo da babba da yaro a cikinsa, ini ne da za a yi sakamako ma kowa da abin da ya aikata a cikinsa. Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa yajziya.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Rana ce da Allah zai yi sakamako, waɗanda suka munana a yi musu sakamako bisa mummunan aikinsu, waɗanda suka kyautata a yi musu sakamako da mafi kyan aikinsu. Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu. Allah zai haɗa alƙiyama ne domin ya yi sakamako ma waɗanda suka munana aiki da mummunan aikinsu. Wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna, ya kuma saka ma waɗanda suka kyautata da mafi kyan sakamako shine gidan aljanna. To dukkan wadda yake yayi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya mai da hankali zuwa ga wannan ini da yake tafi. Kuma duk abin da ka ɗauka a rayuwa, duk lissafin da ka yi wa rayuwa, in ka ajiye lissafin makomarka, to amsar ba za ta fito ba. Amsar ba za ta fito ba. Duk abin da ka ɗauka a rayuwa shine mai muhimmanci, ya zama haɗuwarka da Allah a wannan rana ta alkiyama a gunka shi ya fi komai muhimmanci. Ya zama shi ya fi komai muhimmanci a wajenka. Haɗuwarka da Allah a wannan rana ta alkiyama ka ɗauke shi shine ya fi komai muhimmanci a rayuwarka. Domin duk abin da kake gani shi ke da muhimmanci a rayuwarka, wannan abun zai rabu da kai ko za ka rabu da shi. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ke gare ku yau, idan 'ya'ya 100 ka haifa a duniya, in kai baka gani ba, Akwai mai gane maka ran da za a yi sallar gawan ɗan autanka, daga ran da ya mutu da kai da 'ya'yanka duk kun ɗaga ƙafa a bayan ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Allah ce ma inda kum yanfadu, duk abin da ke gare ku zai ƙare, wa ma inda layi ba. Allah ce abin da ke gun Allah wanzajje ne, baya ƙarewa. To mai hankali kullum yana tunanin riskan abin da baya ƙarewa akan abin da yake ƙarewa. A wani gu ya ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya, kun sa duniya a gaba. Allah ya ce kun bar lahirar ku a baya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira kuma ita ce mafi alkhairi gare ku, ita ce mafi wanzuwa, ita ce tabbas. Duk abin da yake rayuwar duniya ba tabbas, ba tabbas. Ɗinkinka da yake wajen tela, wallahi ba tabbas za ka sa, ko akwai tabbas? Babu. Idan matarka tana da juna biyu, ba tabbas za ka ga yaron. Idan an haifi yaron, ba tabbas za ka amfane shi. Ba abin da yake da tabbas a rayuwar duniya, ba abin da yake da tabbas. Allah ce to lahira kuma tabbas ne. Idan kai noma, tabbas ne za ka ɗabi amfani a gona. To idan kai sallan walha kuma tabbas ne za ka samu ladanka. In kai sadaka tabbas ne, in kai ƙiyamun laili tabbas ne, in ka karanta alƙur'ani tabbas ne. Amma idan ka je kai digiri, tabbas ne za ka amfane shi? Eh. To amma in ƙur'ani ka karanta shi tabbas ne. To wadda ya sake abin da yake tabbas, ya je ya riƙe abin da ba yi da tabbas, to kaga ya sake reshe ya kama ganye. Allah ce ina rantsuwa da ranar alkiyama, wa shahidin wa mashhud. Allah ce ina rantsuwa da mai shaida da kuma wadda za a yi shaida a kansa. Shahid wa mashhud, haka ake zuwa filin alkiyama. Ɗan adam a ranar alkiyama, malam, zai ga ruwan shaidu a kansa. La ilaha illallah. Allah ce ina rantsuwa da wadda za su ba da shaidan. Allah ce ina rantsuwa da waɗanda za a ba da shaida a kansu. Ana so a ja hankalinka ne, wai me zai faru a ranar? Babu abin da ya fi ɗaga wa ɗan adam laifi, ba abin da ya fi ɗaga wa ɗan adam hankali a rayuwar duniya kamar ya yi laifi ya ga kuma mai ba da shaida na gaskiya ya zo kansa. Jama'a mun fahimta? Yana cikin firgici da ɗan adam zai samu kansa. To ɗan adam, malam, zai ga ruwan shaidu akan ayyukansa da ya aikata a rayuwar duniya.